Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana ɓacin ransa game da kisan jami'an tsaron Civil Defense da aka yi guda bakwai a jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Rivers ta sake gurfanar da tsohon gwamnan jihar kuma tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi gaban kotu bisa zarginsa da almundahana da dukiyar jihar. A ƙetare, an kashe mutane tara a wani masallaci da ke arewacin Burkina Faso. To madalla, ni ne Ammar Wakili Shanono da zai karanto labaran na wannan dare. Kuna damar sauraron mu a duk inda kuke a shafinmu na Facebook ko kuma na YouTube a SNN Hausa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana ɓacin ransa game da kisan jami'an tsaron farin kaya na Civil Defense bakwai da 'yan fashin daji suka yi a jihar Kaduna. Buhari ya kuma ba da umarnin da a kamo waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar na Najeriya wanda Malam Garba Shehu ya fitar, ta ce shugaban, wanda ya siffanta kisan da tsautsayi, ya jinjina musu saboda sadaukar da rayuwarsu ga ƙasa Najeriya. Buhari ya kuma bayyana jimami tare da jajantawa 'yan uwan jami'an na Civil Defense da 'yan fashin daji suka kashe. Garba Shehu ya ce tuni shugaban ƙasa Buhari ya umarci sojoji su bi sawun 'yan fashin da suka yi wannan. Gwamnatin Rivers ta sake gurfanar da tsohon gwamnan jihar kuma tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi gaban kotu bisa zargin sama da faɗi da wasu kuɗaɗe da suka yi kimanin naira miliyan 96,000. Rahotanni sun ce an gurfanar da Amaechi tare da Tony Cole, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar, bisa zargin sayar da kadarorin gwamnati. Babban lauyan gwamnatin jihar Zichos Adengo da ya tabbatar da shigar da ƙarar ya ce hakan ya biyo bayan kafa wani kwamitin mutum bakwai domin bincikar Amaechi da gwamnan na Rivers Nyesom Wike. Kuma kwamitin ya gabatar da rahotonsa, amma Amaechi ya musanta laifin da ake tuhumarsa da aikatawa. Gwamnatin tarayya ta raba wa manoma 200 da ibtila'in ambaliyar ruwa ta shafa iri a jihar Gombe. Gwamnatin ta ba da tallafin ne ta hannun ma'aikatar aikin gona ta tarayya. Mataimakin darakta mai kula da tsirrai a ma'aikatar, Mr. Lord Bonju, shi ne bayyana hakan a lokacin da suka kaddamar da rabon irin a Gombe. Mr. Bonju, wanda ya samu wakilcin babban jami'i mai kula da aika na ma'aikatar, Mr. Tamile, ya ce tallafin an yi shi ne domin rage wa manomar ɗan asarar da suka yi a ambaliyar. Da muka tsallaka ƙetare kuwa, an kashe mutane tara a Larabar nan a wani hari da wasu da ake zargin masu iƙirarin jihadi ne suka kai kan wani masallaci a arewa maso gabashin Burkina Faso. Kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito a yau Alhamis. A cewar wani shaida, wasu 'yan ta'adda sun isa ƙauyen Golguntu a ƙasar ta Burkina Faso. Suna kan babura takwas kafin su afka musu a cikin masallacin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan SNN Hausa. A gaida dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka yi tallafa domin ganin labaran sun zo muku kamar yadda aka tsara. Ni ne Amaru Wakili Shanunu nake cewa ku kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.